Wannan Bajjo Mango da ya hai ‘ya'ya da ita, ‘ya'yan nata ne suka tashi su ba sa Hausa, ba sa harshen babansu, ba sa harshen wa, sai suka tashi a tsintsan harshen Fulani. Wasu na ganin a to kenan ta ɓangaren su ce za a samu Rumawa. To sai suka tashi da harshen Fulani tare da harshe, kowane irin harshe ne, ba wani harshe face tun zamanin Annabi Adam alaihi salam, wa allama Adam al-asma'a kullaha, ba wani language wanda Annabi Adam bai sani ba. Amma a wannan ɓangare na Afirka su ne suka tashi suna magana da Fulani. To wannan tashin da suke suna magana da Fulatanci, a tsatson su ne aka samu Musa Jakollon da a tsatsonsa ne aka haifi Shehu Usman bin Fodiyo. Ashe kaga tuni Shehu Dan Fodiyo jinin jihadi ne na Muhammadu Rasulullah. Bayan wannan, Shehu Usmanu, wannan na takaitattun tarihin iyayensa ko kakanninsa ba tare da mun waiwaye ba, tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu dawo gida. Shehu Usmanu, mahaifiyarsa Hawwa'u, kakarsa Ruqayya, da an ka haifai a can Nijar, ba can ya tasa ba. A wannan ɓangare na Najeriya, a Sokoto State, a Gwadabawa Local Government, a inda ake kira, me ake kiransa? Ɗagel. Ɗagel. To can Ɗan Fodiyo ya tasa, can ya tasa har ya girma. Kuma Ɗagel ita ce mamba'u da'awa. Ɗagel ita ce mamba'u da'awa, ita ce maɓuɓɓugar da'awan Mujaddidi Ɗan Fodiyo. Yana Ɗagel na yayi karatu, yayi karatu, kuma yana kewayawa da karance-karance ne har ya kai matsayin al'alim, al'allama, al-qutubur rabbani, al-gausus samadani, hujjatullahi alal alamina, qa'imud daula al-usmaniyya, Usman ibn Fodi, tagammadahu Allahu bi rahmatihi. Duk a Ɗagel ya cimma wannan matsayi. Shi Usmanu ba haka da ya tashi mallami ba, a karatu yayi. Su waye mallamansa? Duniya ta san da zamansu. Ba wai a'a haka ɗaya tashi, a'a, karatu yayi, ba ta'addanci ya koya ba ko alama. Jihadin ma na riƙa takobi, akwai abin da ya kai shi gare shi. Malamansa suna da yawa, zan faɗi ko uku ya tsaya nan. Na farko mahaifinsa, na biyu mahaifiyarsa Hawwa'u da kakarsa Ruqayya. Amma nan cikin gida na ni dawo, bari in dawo waje. Na waje akwai malamansa, akwai Muhammadu Sambo, jinin shi ne, jinin shi ne, amma malamin shi ne, kawun shi ne. Sannan akwai Muhammadu Murtada Alwasidi da ɗansa, wanda ya masa ijazar littattafai ɗaruruwa. A cikinsu akwai Kutubu Sitta, akwai Kaukabu Sati na Suwidi, akwai littattafai da yawa. Yana ɗaya daga cikin manyan malamansa. Akwai Mahamudu Zamfari, ɗan Zamfara ne, ba Zamfare ne, ba Bahillace ba ne, ba Bahaushe ba ne. An gane ko? Ga zuriyar sanan tare da mu gidan Bakiri. Sannan daga ciki akwai babban malamin sa Shehu Jibril Ibn Umar, ba Bahillace ba ne, ba Bahaushe ba ne, don shi sani, masu taɓa Shehu su sani. A ina ne Shehu Jibril yake? Yana can Nijar.
A ina? Yanzu haka kabarinsa yana Nijar, a wurin da ake ce ma Maji. Maji mun zo can ba so guda ba, har inda kabarinsa mun ziyarto shi. In gobe za ka je ka shiga mota a kai ka Galmi, da an kai ka kasuwar Galmi, nan wurin za ka ga wata hanya ta yi da ka bi ta, kar ka tsaya, kai ta tahiya kawai, kakka ma shiga kwana ko guda, ka bi wannan hanyar tsaye, ba ka tafiya awa guda sai ka kai garin Maje, sai ka kai tafkin nan na ruwa inda shi Allah gwada ce ujina awa adwajil akibatin min maji wa shurun min al ashaji ma azibishi. To dan Shehu Jibrilu na nan, yana ɗaya daga cikin manyan mallaman Ɗan Fodiyo. Shehu Jibrilu ko da Shehu ya tashi mallami ne na duniya, ya yi rubuce-rubuce, duniya ta san rubuce-rubuce ne, amma yana ɗaya daga cikin wanda ya ba ɗan yawa Ɗan Fodiyo dama, na baka dama, ko da ka to ƙasa ga akwai bata da kafirci da bidi'o'i na bata, na fara aka taka mini birki daular Gobir, amma kai na ga alamun kana iyawa, na baka dama kai. Waye gaya musu Bahillace ne Shehu Jibrilu? Waye gaya musu Bahaushe ne? Daga ciki malamansa, daga cikin manyan malamansa akwai Muhammadu ibn Raji. Muhammadu ibn Raji malamin hadisi, yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya albarkata a lokacin da zuwa haihuwa aikin hajji ya dawo. Kabarin sana can, rasuwa yi kayan yeso.
Allah shi ma kariya.